Ka wakilin ɗan Hausa.
Abin fahari, abin sha'awa, al'adunmu yau ƙasar Hausa.
Karin magana tamu ta yau, hangen dala, hakan ta sa muka fita muka zanta da 'yan Hausa domin samun ƙarashin wannan karin maganar. Ga yadda zantawa tamu ta kasance.
Hangen dala, ni ba san me yake nufi ba hangen dala gaskiya.
Allah kuma ga yana kai Bahaushe ne kuma ɗan Kano, kuma wannan ko karin magana da Kanawa sukan yi, sukan cewa hangen dala.
Wai ba shiga birni ba kenan.
Ya ne fahimta ka haka kuma abin yake?
Haka yake tabbas.
To da Allah, a matsayinka na malam Bahaushe kuma ɗan Kano, akwai karin magana da yawanci Kana sukan yi, hangen dala.
Hangen dala ba kamar dutse ba.
Wa ta ka fahimta kenan?
Ni a tawa fahimta kenan, abin da ake nufi kenan.
Akwai karin magana da Hausa suke yi, hangen dala.
Kai, gaskiya ban.
To masu sauraro, amsar wannan karin magana tamu ta yau, hangen dala ba shiga birnin Kano ba ne. Ma'ana dai wato dai wahala ba ta ƙare ba kenan, duk da ganin wata alama da sauran aiki ja a gaba. A zamanin da can in matafiya suka hangi dala sai su yi tsammanin sun isa cikin birnin Kano saboda tudu da bisa da dutsen yake da shi. Hakan ta sa akan wannan karin magana, hangen dala ba shiga birnin Kano ba ne. Maharas tasu rumfa shashirgi.
Abin fahari, abin sha'awa, al'adunmu yau ƙasar Hausa.
An gaishe ka wakilin ɗan Hausa.